أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم، ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Gafaka, mun gode. Kamar yanzu ne wato Ramadan yake farawa. Jama'a, abu na gaba shine za mu gayyaci wato shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna na Yola South, shine Alhaji Hamid Usman Arabo, da ɗan takaitaccen jawabi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, muna muku maraba da zuwa wannan buki na rufe tafsir na shekara 1434, wanda kuma ya dace da 4 ga watan 8, 2013. Wannan rana rana ce mai albarka a gare mu da ɗumbin masu sauraron wannan tafsir na wannan majalisi. Muna miƙa godiyanmu ga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wanda ta turo wayannan manyan malamai a wannan jiha. Allah saka musu da alheri. Muna kuma gode ma sauran kwamitai waɗanda suka gudanar da ayyuka, musamman a cikin wannan masallaci, kwamiti na Alhaji Chubado Modibo Gire, wanda yake limami ne a wannan masallaci, wanda ɗumbin aikin ɗin ya je ya samu ɗan gajiya sosai, kasan ayyukan suna da yawa, don haka ya ɗan samu rashin lafiya kwana 2 da suka wuce ko sati da suka wuce, kuma alhamdulillah Allah ya sa ya dawo yana tare da mu nan. Allah saka da alheri. Da wanda suka ɗauki ɗumbin ɗawainiyan Gyare-gyare da shimfiɗu a cikin wannan masallaci. Allah saka musu da alheri. Muna kuma miƙa godiyanmu ga wannan kwamitai waɗanda aka ƙirƙiro na ƙarƙashin jagorancin shi Secretary General na wannan ƙungiya na Adamawa State na marayu, kuma da mataimakinsa nan wanda yake Alhaji Bafetel, wanda yake secretary na ƙungiyar agaji. Insha Allah wa'annan sun yi aiki matuƙa, Allah saka musu da alheri. Kuma ni kullum yan ce ka yin jawabi na irin rufewa haka nan, sai in ji jikina duk ya mutu haka. Wallahi abu ne wanda yake kaman dole ne ya faru, amma ba son mu ba. Sai dai ina kiran jama'a a yi la'akari a cikin wannan wata wanda muka gabatar da wannan karatuka da bayanai da tafsiri na Alkur'ani mai girma, dukanmu muna natse, muna kuma bauta Allah, muna zuwa wurin karatu, kuma bai hana mu samu abin da muka saba abin nan muka saba samu a cikin kasuwanninmu da sauransu ba, sai dai abin da ya fi. Don haka a nan za a fahimci cewa inda dukkanmu za mu haɗu ne a kan bautan Allah juddun maradu kamar yadda Allah ya ce, da ban rasa komai ba, sai dai ƙarin albarka da kyautatawa a cikin kasuwanninmu da harkokinmu insha Allah. Da wannan kuma ina kiran ƙungiyar nan ta ƙasa insha Allah, kamar yadda ta kawo mana programs da yawa musamman na marayu da kuma program na registration. Yanzu muna kiran mutane su fito su yi amfani da wannan dama wanda shi state chairman ya yi mana bayani jiya, a fita a yi registration, don sabida akan wa'annan abubuwa ne muna so mu yi pilot project wanda za a yi dogaro a kai na wannan ƙungiya na samun ayyukanta na yau da kullum. A dangane da wannan muna gode ma rediyoyi, rediyo na Gotel da FM Adamawa State da ABC da dukkan management wa'annan gidajen rediyo da kuma television ATV da TV Gotel da sauran private masu yin recording da sauransu. Allah saka muku da alheri. Haka kuma yan security, don lokacin da muka fara abubuwan nan insha Allah muna ɗaukan security zai kawo mana problem don saboda kafin, to kuma Allah a cikin ikonsa ya sauwaƙa mana abun, ba a samu wani damuwa da masu zuwa tafsiri da sauransu ba. Allah saka da alheri. Da wannan zan ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna iya tunawa wanda ya assasa wannan wato majalisi, Allah ji kansa da rahama, Malam ya haja, Allahu akbar. Sai kuma wato wanda ya jaddada, wato Sheikh Abakar Giro, Allah ya bashi lafiya. Abu na gaba shine za mu gayyaci shi shugaba na state na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Sunna, wato shine Alhaji Sahabu Magaji. Alhaji Sahabu Magaji, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وبعد. Yan assalamu alaikum. Jawabai sun riga sun gudana kamar yadda kuka ji daga bakin chairman na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Adamawa State, amin, na Yola South. Ɗan abin da zan ƙara kurum shine har yanzu dai jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya tsawaita rayuwarmu ya kawo mu ƙarshen wannan watan Ramadan, amin, wannan tafsiri na wannan watan Ramadan a wannan masallaci, inda yake kuma insha Allahu nan gaba an jima kaɗan kuma a masallacin Dobeli za a je a yi ainihin gagaruman rufe wannan tafsiri. Muna ƙara godiyanmu ga ainihin shugabanninmu na national waɗanda har yanzu bisa ga amincewan Allah da kuma su kuma Tausaya mana da suka tura mana wannan malami, hamshaƙin malami, ya zo mana nan jiha karo na uku. Muna kuma fatan Allah ya sa baɗi da baɗin baɗaɗa ma duk shine zai sake zuwa. Domin dukkanmu gaba ɗaya da muka rayu nan mun san karatuttukansa sun ratsa zukatanmu, ainihin sun canja mana rayuwa, sun kuma zaburar da mu game da ayyuka na alkhairi. Kiran da nake a nan, irin karatuttukan da muka ji, tafsirai daga bakin waɗannan manyan malumanmu, musamman daga bakin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da alarammansa, da kuma ainihin Dr. Umar Garba Dokaji da shi da alarammansa, irin ainihin ƙoƙari da suka yi domin su karantar da mu addini, ainihin su gyara mana rayuwanmu da kuma zamantakewanmu na yau da kullum. Allah ya sa mu yi amfani da waɗannan karatu. Kada ya kasance kurum muna amfani da su cikin watan Ramadan, bayan sun tafi kuma mu koma kan ayyukanmu na da, wa iyazu billah. A hakika, kamar yadda chairman ya faɗi, zuwansu sun ƙirƙiro da abubuwa na alkhairi masu yawa a gare mu wanda ba za mu iya lissaftawa ba. Babba daga cikinsu zahiran wanda kowa yake iya gani shine maganar assasa ainihin kwamiti na tallafawa marayu, wanda yake yana ƙara faɗaɗa a kullum. Yanzu tallafawa marayu bai tsaya a wajen ciyar da su, shayar da su da tufatar da su kawai ba, har ma yanzu an ɗauki nauyin ainihin karantar da ƙanana daga cikinsu a matakin firamare. Kuma muna fatan insha Allahu haka abun zai ƙara faɗaɗa har zuwa sakandare har jami'a. Kuma wannan wata mai alfarma har yau Sheikh Kabiru Gombe ya kawo mana idea na cewa dukkan masallacin Juma'a na Ahlus Sunna ya kamata kwamitin wannan masallaci ta fara tallafawa ainihin 'ya'yanmu waɗanda suke da hazaƙa, suke da ƙoƙari, amma iyayensu ba su iya ɗaukan nauyinsu domin su ci gaba da karatunsu zuwa jami'a. Insha Allah wannan kuma daga wannan shekaran dukkan masallacin Juma'a da muke da shi Ahlus Sunna nan Adamawa, a kwamitin masallacin za a tantance 'ya'yan wannan anguwa wanda muke gani iyayensu ba za su iya tallafa musu ainihin karatuttukansu ba. Insha Allah kwamitin masallacin Juma'a za su ɗauki wannan ɗawainiya kuma za ta ci gaba da haka. Kuma wannan kamar pilot project ne, saboda kasancewan ba a san yadda abin zai kasance ba, farawa ne, shi yasa aka ce akalla ɗaya. Amma ba mamaki ko a farawa ma wani masallacin Juma'a din yana iya ɗaukan fiye da ɗaya. Wannan shine babban abin fatanmu. Kuma ɓangaren karantar da yaran da za a sa su a makaranta, 'ya'yan marayu nan, har yanzu muna kyautata zaton akwai wasu daga cikinmu waɗanda Allah ya sauwaƙe musu za su iya zuwa wajen shugaban wannan kwamiti su ce a ba su yaran nan guda uku ko biyar ko 10 yadda ya sauwaƙa, domin su da kansu su ɗauki kulawan waɗannan yaran ɗin, ba kurum a irin a tura ko naira 5,000 ko 10,000 ba. Na tabbata wasu za su iya, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a yi kwamiti mai ƙarfi wanda zai kula da wannan ɓangaren shi kaɗai, ma'ana sub committee kenan a ƙarƙashin wannan kwamiti na kulawa da marayu. Za a yi sub committee wanda zai kula da ainihin education nasu, insha Allahu. Muna ƙara godiya ga ainihin 'yan uwa waɗanda suka ba da haɗin kai domin a zo a saurari kalman Allah, kuma da fatan za a yi amfani da wayannan kalmomi na alkhairi da aka ji. Muna ƙara godiyanmu kuma ga ainihin waɗanda suke ɗawainiyan wannan masallaci babu dare babu rana, musamman ma da aka zo dab da ainihin watan Ramadan ɗin nan, za a ga gyare-gyaren da aka yi wanda yake domin ƙayatar da masallacin nan saboda a ji daɗin gudanar da wayannan tafsirai. Da fatan Allah ya saka musu da alheri. Ba za mu kammala wannan jawabi ba sai mun ƙara yi wa ainihin wanda ya assasa masallacin kansa, shine Modibbo Lamido, wanda shine ya assasa wannan masallacin kuma aka fara gudanar da tafsiri kai tsaye a cikin wannan masallaci. Kuma gashi nan alhamdulillahi, kowa yana gani dai yadda abubuwa suke kyau, suke ƙara kyau, suke bunƙasa. Da fatan Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Kuma ba za mu manta da ainihin shi Malam Yahaya Jada ba, Wanda shi ya fara assasa tafsirin kansa a wannan masallaci. Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya, da fata Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ainihin muna gode wa masu ɗaukan ainihin rikodin kasusuwan nan domin su ƙara ainihin tura su inda sauran 'yan uwa ba su ji ba, domin suna da tasiri ainun. Don wasu wurare ma da muka je, wasu suke ce mana yanzu Malam Kabiru ba inda bai shiga ba, har cikin gidajen mu. Alhali su ba sa zuwa, amma karatunsa sun shiga kowane lungu da sako na ko'ina cikin Najeriya, har ma waje da Najeriya din. Kuma alhamdulillah, karatu ne mai fa'idatarwa, mutane kuma suna jin daɗin wannan karatun. Da fatan Allah shi mana jagora, Allah shi taimake mu baki ɗaya. Muna gode muku, Allah saka muku alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shugaba, wato ya jaddada abinda ubanmu ya faɗa, wato uban ƙasa, wato Lamidon Adamawa, ce sai dai a ɗauki Sheikh a cikin Amako a zo a kawo shi Adamawa ya yi karatu, a ɗauka Amako a mayar. Allah ya kai mu wannan lokaci. Abu na gaba shine, wato za mu, an ce kada mu rufe wannan ba tare da mun nemi wanda zai jawabi da Fulfulde ba. Wato don Allah ɗan takaita don lokacin ya tafi. Mala Yaya, a wara be ko haala ɗiɗi be Fulfulde ngam yimɓe ni bagar nanta Hausare. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوة الإسلام. الحمد لله، En ngetti Allah ɓaŋgiiɗo. Allah waddi en lewru Ramadana be bawɗe maako. Be bawɗe maako en doggini wato tafsiruuji haa nder lewru man jam. En timmini jam haa Allah waddi en nyalawmaare ɗo, laatiinde nyalawmaare seyo, nde en maɓɓata tafsiru ndu doggina haa nder nde ɗo juulurde barkiranteere, wato juulurde yonde Modibbo Laamiiɗo. Tafsiru ndu Sheikh Docteur Kabiru Gombe doggini. To wala ko en mbi'ata enen himɓe Yola, sey en mbi'a en ngetti Allah. En ngetti wato ƙungiya Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna je leddi fuu. En ngetti bo ƙungiya Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna je jiha Adamawa. En ngetti bo ardiiɓe ƙungiya man je wato hukuma pamara nga Yola Fombinankere, be kawtal hoore, be suftango en mallumjo mo haani wara jangina en, nden bo wari jangini en. Allah tawema en jangi, en nani, en faami, en huutiniran bo be ko en nani. Naane ma bote jangirde kam sami'na wa ata'na, na sami'na wa asayna. Allah tawema en nani, en ɗowti, en huutiniran. Allah jaɓan en kuuɗe meɗen boɗɗe, kalluɗe men bo Allah yaafan en ɗe. Allah tawema mawri bo en hawtan bannin be mawtiri fuu. Allah hawtu en bo nder aljanna bana ni. Assalamu alaikum.
Amin, Allah jaabu ka addu'a. Abu na gaba shine, wato muna tare da manyan baƙi, muna tare da manyan baƙi, wato malamai na ƙasa wayanda aka tura nan jiha sun yi karatu ta kowane lungu. Akwai Dr. Umar Garba Dokaji, wanda ya karatu a masallacin Ambassador da kuma masallacin Modibo Adama wanda yake can anguwan Damare. Dr. Umar Garba Dokaji, sai ka zo gaban jama'a ka faɗi kalamomi ko guda biyu. Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Duk dai kalmomi da za a faɗa na godiya a duk wani ɓangaren da ya dace a gode wa an riga an faɗe su. Ni ma zan faɗa, Allah ya saka wa duk waɗannan ɓangarorin da alkhairi. Bayan na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, Kai ka ce tafsirin last year ne, abin da za ka ɗauka shine kamar tafsirin last year ne muke rufe shi yau. Ba wai fa wata shekara aka dawo ba. A tuna last year yadda aka rufe tafsiri, to ni gani nake kamar last year din ne, ba mu yi shekaran ba, yanzu ne muka zo za mu rufe. Billahi alazim haka ne ake gani. Ba na shekara ta zama kamar wata guda, har an zo za a yi ta shekara na wani abu za a sake tafiya. To Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Malam kullum ina faɗa, Sheikh Kabiru Gombe ya gode wa Allah, kullum ina faɗa, shi ma malam ina gaya masa ya gode Allah da Allah ya bashi wasu qualities masu yawa. Cikin qualities da Allah ya bashi yana da juriya, sannan Allah ya bashi lafiya. Jiya muke gulman sa ne da alaramma, gulma ne amma mai kyau. Muka ce in muka biya malam wallahi za mu zube a ƙasa, shi malam baya gajiya. Oke, shekaran jiya ne mun je can wancan garin mun dawo, malam ba ruwansa, yanzu zaka ga ya dawo daga nan minti 2 ya huta, ya zo ya ci gaba da program. So duk wanda Allah ba shi irin wannan ni'imar ya ƙara gode wa Allah. Kuma alhamdulillah sai Allah ya ba da ƙwaƙwalwa da take isarwa al'umma sako mai dimbin yawa, kuma al'umma tana amfanuwa. Muna roƙon Allah, Allah ya tsare mana wannan bawan Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara faɗaɗa saƙonsa ya je ko ina da ko ina. An faɗi, an yi wa'azuzzuka da yawa da yawa da yawa, kowane ɓangare malam ya taɓa, multipurpose ne. Abin da ya rage kawai a yi implementing. Ɓangaren shugabanni su ji tsoron Allah, su yi adalci don jama'ansu su so su. Idan suka yi adalci nan ne ake samun equation take yin balancing. Jama'ar ka za su so ka sosai da sosai a lokacin da kai ƙananan kurakurai ba za a ga kuskuren ba. Amma idan shugaba azzalumi ne, macuci mai taka jama'arsa, to kuskuren ƙarami ma da ya dace jama'arsa su manta da shi sai kaga sun taso da shi suna yi. Saboda haka na san an taɓa wannan ɓangaren da yawa, shugabanni su ji tsoron Allah su yi adalci. Malamai kuma an yi kira su isar da saƙuƙuka ko ina, kuma alhamdulillah an isar. Iyaye su tashi su yi aiki da duk abin da aka faɗa. Wanda ya san a cikin gida mata ne, ya yi wa matansa adalci, ya musu adalci, ya musu duk abin da ya dace. Mata su yi wa mazajensu biyayya. Zan cika da kalma guda ɗaya wanda jiya a wajen tafsirin mun ɗan faɗa. Ana samun matsala wajen auratarwa, ana samun matsala, amma waɗanda suke ba da contribution mai yawa su ne iyaye. Matasan nan da ake gani ba su da hula, na rantse da girman Allah kowa yanzu aure yake so a yi masa. To ka ji ma amsar, ka ji amsar, kabbara ce daga waje. To matsala shine malam ya taɓa wannan ɓangaren. Ɗa zai gama secondary, uba yana da hali, bar maganan waɗanda ba su da hali. Waɗanda ba su da hali, hakimi ya yi ta magana kwamitin marayu, ai tunda an samu kwamitin marayu, Malam Kabiru ya kawo garin nan ta haɓaka, to a samu kwamitin aurarwa. Waɗanda ba su da ƙarfi sai a san yadda za a yi, gwamnati da wane ne da wane ne da Jama'atu Izalatul Bid'a, tunda ita duk komai yana kanta ne, a haɗa kwamiti da ita a yi ta aurar da zaurawa da matasa. Amma iyaye masu ƙarfi, wallahi tallahi ba abin da za su faɗa gaban Allah. Ɗanka kana da iko ka gina masa gida, ka yi masa aure, ka yi sponsoring ɗan da matar da ka aura masa, amma ka bar shi ka ce sai ya gama digiri. Ko kuma ya kana da yar da zaka iya haɗa ta da mijin da ta ce tana so, bata gama digiri ba ko yanzu za ta fara digiri, ka haɗa ta da ɗan da ita ɗin, ka yi sponsoring karatun su su samu albarka, ka ba su gidan zama, ka kare wani fasadi da zai iya faruwa ta sanadiyanka kuma. Kisa na ce irin wa'annan in suka samu matsala za su tafi jahannama, to sai sun je sun kamo uban su ce wallahi tare za mu tafi. Allah ya tsare. Assalamu alaikum.
Wai wa alaikum salam. Malam, karatun ya ratsa, wato ya shiga, ya shiga, alhamdulillah. Masu ɗaya kuma su ƙara, muka mun fita nan. Jawabi na gaba shine wato za mu nemi Sheikh Nuruddin Numan, wato wani matashin malami ne amma na ƙasa. Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayanai sun gabata, yan uwa musulmai, kamar da shugabanni suka yi ta maganganu. Akwai nukta ɗaya kawai nake so ne magana kanta mai matukan muhimmancin gaske. Shine Bahaushe cewa ana kuda ake washi. Ga matasa sun haɗu ko ina. Sako ne dangane da abin da ya shafi matsala wanda zai iya faruwa 2015. Mun ga halin da muke ciki a yau, mun ga jiya, mun ga shekaran jiya, amma gobe mu san me zai iya faruwa ba. Maganar national ID card ana jaddada shi.
Ta ƙasa ƙasa kuma ake wani murkusu hakan nan. Yanzu an fara daga state level, yanzu sai an tace wasu, in an ga baka da gemu hakan nan, ka ɗan sha giya, ka ɗan bugu haka, sai a je a maka. Amma aka ganka musulmi, ustazu ustazu, sai a kulle gate. Ya kamata mu ɗauki mataki a kai yanzu state level kamun a je local government level tukuna. Za a iya yaƙa musulunci ta wannan hanya. Shi ko musulmi kullum ya zama yana da hankali. Duk wahalan da a sha, duk rana da da iya ɗauka a wajen, mu yi ƙoƙari mu shiga duk kowane state. Kamun nan da an samu matsala local government level, kamun a yi maganin matsala ɗin, to a yi ƙoƙari na cikin state tukuna su buɗe matsalar sai ta ƙare. In ta zo state, in ta zo local government, za a zo da sauƙi. Ina fata mun fahimci wannan. Da tsiya-tsiya sai an yi wannan national ID card. Idan aka ce da ita za a yi zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu, irin wannan na yanzu nan ba ma buƙatar su. Ba ma buƙatar su. Ba ma buƙatar yin wakilcin su. Dan mun ga abin da suka yi mana. Ko ba ku ji abin ba? So yanzu wannan shine mataki za a ɗauka. Ba wai ka zo ka ce ni ba dan sha wahala banza in je ne wannan ba, komai zai iya canjawa a kowane lokaci kuma. Sannan kuma rijista daga mu ma za mu yi a ƙungiyar Izala. Mun san iya adadin 'yan Izala. In ka zo kai mana ce ƙuri'a kaza, an danne kaza, za mu iya cewa mu iya adadin mutanen mu kaza ne. Muna da kuma national ID card ɗin, muna da kuma iya rijistar mutanen mu, kuma duk sun balaga, sun kai kuma su yi zaɓe a ƙasa. Wannan shine hanya na farko kenan. Ba za mu sake a dinga walakanta mu hakan nan ba. An ci mutuncin iyayenmu na farko, an ci na kakanninmu, yanzu kwata mu ba za mu yadda kai ba. Sai dai jinin mu ya ƙare, amma dole sai an tsaye da adalci a bayan ƙasa da ikon Allah. Matasa ku tashi, da mazanku da matanku, ku tafi. Idan dan an canja ma'aikata da yawa, saboda kada abu ya zama muku da sauƙi, an ciccire naku wanda kuka sani. To ku yi ƙoƙari kuka kunna wuta gindin abun, ba faɗa ba komai, haƙƙinka ne, kai ɗan ƙasa ne. Kamar da aka ce aka yi wa annabi, sai da Allah ya tabbatar ce, "La uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad." Ina rantsuwa da wannan gari na Makka, wa anta hillun bi hadzal balad. Kai indigene na wannan ƙasa, mu ma indigene na Najeriya. Ko akwai bambanci tsakanin kudu da arewa? Akwai bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba? Babu. Muna da 'yanci, haƙƙinmu ne, kuma jiha namu ne. Sai a yi mana mu tabbata cewa mu 'yan ƙasa. Za ka iya fitowa ta neman kansila ko wani abu, sai a ce baka da wannan national ID card, ba kai qualify ba, sai a ɗauko mutumin banza a saka. Ya kamata mu sa hankali a kai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Matashi ne, babu shakka. Abu na gaba shine, wato wannan jiha Adamawa, wato kamin Turawa su zo akwai gwamnati. Gwamnati wanda wato Modibbo Adama ya kafa, akwai gwamnoni, akwai ciyamomi, kansiloli da sauransu, wanda shi ne ma su Turawan suka ɗauka yanzu suna yaƙi da shi. Shi ne za mu nemi shi hakimin Yola Durbin Adamawa, wato Alhaji Sa'adu Adamu Bayero Mustapha, ya zo ya mana jawabi irin na iyaye. Hakimin, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda bana kuma ya nuna mana wannan rana a wannan yammaci na rufe tafsirin bana na azumin bana. Alhamdulillah, nawa dai godiya ne musamman ga shi mai tafsiri na wannan masallaci, shi Doctor Professor Malam Sheikh Kabir Gombe. Don ilminsa ya bunƙasa har ma ana kwaikwayo da shi. To da wannan Allah saka masa da alheri. Kuma a yadda Hausawa suke faɗi, idan kunne ya ji, gangan jiki yakan tsira. A ta duniya Hausawa. Alhamdulillahi, bana ya fi na baɗi, ya fi na bara. Muna so kuma na baɗi ya fi na bana.
Saboda haka ina ƙara jan hankulan zuwa ga abu guda biyu. Na farko dai haɗin kai, belle ma matasa. Yanzu a wajen nan idan an kasa mu kashi uku, kashi biyu duk matasa ne, kuma matasa su ne gimshiki ne na kowane zamani. Saboda haka da Allah, yadda muke tashi ya kamata mu tashi da tarbiyya na musulunci, kuma yadda ake koya mana, idan har ma ba mu gane ba, mu tambaya, matambayi baya ɓata. Sannan kuma Allah ya sa mu fahimci duk abubuwan da aka karantar da mu a wannan lokaci. Na biyunsa, mu sani fa, koyaushe idan ba mu haɗu mun zama abu guda ba, to ƙarshensa rushewa za a yi. A musulunci, a koyaushe ana neman haɗin kai ne domin a tinkari abu guda. Don sanin Allah ya kamata ka sanar ma kanka, ka sanar ma iyali, ka sanar ma yara, domin mu samu kuɓuta gobe kiyama. Idan ko duk abin da muka samu wannan mun fahimta, ba mu fahimtar ma waɗanda suke ƙarƙashinmu ba, to matsala fa ya zo. Har ila yau, zan iya in tuna jiya lokacin da muka je wajen shi mai martaba Professor Dr. Muhammadu Barkindo Ali Mustapha, har ma ya yi gargaɗi kuma ya nuna jin daɗinsa a bisa yadda aka haɗa kai a lokacin da ana tababa, wane ne wannan, wane ne wannan, amma daga baya an zo an samu haɗin kai. Wannan yake ya gode ƙwarai da gaske. To ni ma a haka dole ne in furta batun haɗin kai ɗin nan ya zamanto wajibi ne tsakanin musulmai. Allah sa mun fahimci abin da muke yi, kuma Allah sa za mu yi abin da ya kamata game da musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na gaba shine, wato akwai tambaya aka yi a waje batun katin nan da aka fara sayarwa a Dobeli. So, lokacin ya tafi, amma chairman na state, wato shugaba na state, zai yi ɗan takaitaccen jawabi don wayannan da suke nema jawabin, don Allah ku fahimta sosai.
To jama'a, assalamu alaikum. Masu tambaya game da abin da ya shafi katin registration na zama member. Kamar yadda za a iya gani a nan, kati ne wanda aka yi printing nashi, scratch card ne, amma na JIBWIS, ma'ana na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya. Yanda ake amfani da shi, kamar yadda za ka yi amfani da recharge card na ainihin handset ɗinka. A nan yadda al'amarin yake, kowace masallaci an riga an mata rijista a can headquarter Abuja, kuma an ba ta account number. Ma'ana idan ka sayi wannan katin, code number, in kana son ka zama member, in ka sayi wannan kati naira 100, ka kankare shi, ka sanya namban katin nan kamar yadda ke sawa na recharge card naka, amma a matsayin text. Sannan biye da shi shine code number na masallacin Juma'a na anguwan kuɗi wanda aka yi masa rijista. Sannan sai ka sanya sunanka a gaba. Sunayen ɗin koda guda biyu ne ko uku ne, duk zai iya ɗauka. Shine a jikin katin ɗin, in ka juya ta baya ta ɓangaren farin, za ka gani namban Glo, namban Airtel, namban Etisalat da kuma namban MTN. Kowanne akwai telephone number a ƙarƙashinsa. To sai ka yi text zuwa ga wanda kake ganin kana son ka tura ta, ko dukkan wanda ka tura ɗaya ne.
Shikenan, in ya tafi, bayan minti 1 ko 2 za ka ga an turo maka da amsa cewa alhamdulillah, ka zama rijista, ka zama member, kuma ga ID number naka, za ka gan shi a rubuce da sunanka zai fito a wannan text. So nan gaba kaɗan, abin da ake nufi da wannan, saboda ainihin a samu registration tukuna a gane yawanmu, yana da amfani a san yawanmu, domin duk wani abin da za ka ke son ka aiwatar domin abu na amfanin jama'a na raya ƙasa, kana bukatan ka san menene yawanmu, menene adadinmu, ya za mu iya tinkaran al'amarin din. Wannan shugabanni na national sun zauna ne suka yi tunani, ya za mu yi mu daina barace-barace a masallaci sai an cire hula ana bin layi-layi. Wannan ya zama tsohon zance ne wanda yake dukkan duniyar musulmi an manta da shi da daɗewa. Mu ne kurum muka rabu da irin wannan abu, kuma alhali in an yi shi ma ba wani amfani ake samu ba. Don za ka samu masallacin Juma'a wanda yake ɗaukan mutum 2000, a tashi ana nema ɗin, 'yan agaji su tashi da akwati da hula da menene, amma in an zuba gaba ɗaya da ƙyar ne za a samu 2000. Domin galibi za ka samu kobo 50 ne da naira 10 10, murƙushashe wanda yake yana maka wari, kai ma baka son ka riƙe shi. So misali yanzu idan aka samu ko da membership na mutum miliyon 1 ne, miliyon 1 nan na naira 10 10 nan in ka samu a wata, kaga wata ɗaya an samu biliyon 1. Biliyon 1 na duk wani aiki na musulunci da ake so a tinkara da shi, da ikon Allah za ga an yi shi cikin ƙaramin lokaci kuma an gama. Amfaninsa shine ƙungiya za ta samu ta yi planning, ta ga duk irin abubuwan da ya kamata a yi wa musulunci da musulmi, da wannan kuɗin za a yi. Sannan kuma akwai kwamitin amintattu wanda yake ba a wani shakka da su, insha Allah su ne za su yi handling wannan kuɗin. Kuma yanda ka tura ɗin nan, a can data bank ɗin ana iya ganewa daga wani masallaci ne aka samu adadin mutane nawa, kuma contribution nasu nawa ya fito. Idan taimako ɗin ya tashi ta wannan ɓangaren ɗin, an san menene za a ainihin budgeting saboda ainihin a biya musu bukatansu na ainihin abin da ya shafe su na matsayinsu na al'ummar musulmi wanda suke ba da gudunmawa domin a ga cewa musulunci ya ci gaba. In ma ya kama a ginin masallaci ne, in ma a'a wani abu ne wanda ya taso na taimakon gaggawa ne wanda ake ganin dole sai an haɗa hannu a taimaka da shi, in ma wani ne ya yi rashin lafiya wanda yake ganin wannan mutum ne dole sai an taimaka masa ko da ƙasan waje ne za a kai shi. To, da makamantan irin waɗannan da abubuwa masu amfani da yawa, ana iya gina asibiti, ana iya kai banki ma ana iya assasawa na musulunci in dai wannan program ɗin ya ci gaba. Dukkan matsaloli na musulmi insha Allah ta wannan hanyar ɗin za a samu a rore su. Don haka wannan katuna na naira 100 na registration ne kurum yanzu, domin ba za ka sa guda biyu ba, in ka sa ɗaya ya isa don ka samu rijista kenan. Katunan da za su sake zuwa, ina kyautata zaton ko da yake ga malam, za a yi printing nasu ne. Idan na taimakon marayu ne, za ga katin ɗin za a nuna maka Orphans Committee ne, kana taimako don marayu. In na ginin masallaci ne, za a nuna maka kana taimako ne don na ginin masallaci. Don haka idan katunan suka zo, kowanne suna nan daki-daki, wanda ka ga ya kwanta maka a rai kake son ka taimaka, shi za ka riƙa saye kana sawa yadda yake ya yi maka sauƙi. In ma kullum ne za ka sa, in ma sati-sati ne, in ma wata-wata ne, wannan sadaka ne kake bayarwa fi sabilillahi, Allah ya sani. Kuma wannan shine zai nuna maka tabbacin duk abin da ka bayar, insha Allah zai tafi inda ka kudurta a niyanka, inda kake son ka taimaka nan za a tura wannan kuɗin, kuma za a aiwatar da shi yadda ya dace a aiwatar. Da fatan Allah shi mana jagora. Nan gaba in aka samu ƙarin bayani, insha Allah, ko da bayan Ramadan ne, za mu riƙa bin masallatayya muna bayani daki-daki yadda kowa zai fahimta, insha Allah. Assalamu alaikum.
Allah ya ba mu ikon taimakawa. Abu na gaba shine na ƙarshe, wato za mu nemi shi wato National Secretary na JIBWIS kuma Barrister Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya yi mana jawabin rufewa kuma da addu'a irin na bara, don shi wato limamin masallacin ya ce addu'an ya rasa ko ta ina. Malam, bismillah. To, akwai observation, wato shugaban malamai zai yi jawabi ko na minti 2 ko Ko na minti 1, amma a cikin Fulatanci. Bismillah.
Farko abin da zan faɗa shi ne mi fotai. Ba zan iya ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nake ganin lokaci ya riga ya wuce, duk jawaban da za a yi a wannan wuri an riga an yi su. Tun daga na farko shugaba na local government da shugaba na state da yayi godiya da muka yi ta yi, aka yi ta yi akan bayan godiya ga Allah daga national da turo mana wannan malami, wanda akwai wani suna da ina jin Malam Usman ya kira shi bara, ban ji an kira shi da shi ba, ina ganin ma wannan title ɗin ya fi kowane wanne ma, shi ne Haruna Ɗan Baiwa. Wannan ina jin da fatan Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi. Abinda muke faɗa a dangane da wannan, muna fata Ubangiji Allah ya tsare mu da shi ga baki ɗaya daga shaiɗan. Allah ya sa duk wannan ayyuka da muke yi muna yi musu ne domin Allah. Da fatan kuma Ubangiji Allah ya sa ladan wannan aiki a cikin mizaninmu. Duk abin da zai kawo targaɗo lalacewar wannan ayyuka namu, da fatan Ubangiji Allah ya tsare mu da shi. Wannan karatuttuka da aka yi, wannan aka karantar da mu, da fatan Ubangiji Allah ya sa kamar yadda Dirmi ya faɗa, in kunne ya ji jiki ya tsira. Kar ya kasance mun ji amma ba mu yi amfani da shi ba. Na Mangi Zaria ina cewa idan zuciya ta makance sai ido ya nutse, ko ka tsaya a Wudil ka hangi ɗan batta. Saboda haka idan ya kasance abin da muka ji ɗin nan ba mu yi amfani da shi ba, karatun bai amfane mu ba. Da fatan Ubangiji Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya mai da shi gidansa lafiya, Allah ya sa kamar yadda Dirmi ya faɗa da sauran malamai, baɗin baɗaɗa ya dawo ya ci gaba da mana tafsiri a wa'annan masallatai namu. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hausan Kano ne wannan. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana, wacce kusan kamar rana ta ƙarshe a jerin gwanon ranaku da aka gabatar da tafsiri a wannan masallaci na Modibbo Lamido a cikin wannan gari na Yola a wannan jiha ta Adamawa. Ina addu'a dukan bayin Allah da suka ba da gudunmuwa wannan tafsiri ya samu nasara, Allah ya sakanka musu da gidan aljanna. Tun daga asalin shi wanda ya asasa wannan masallaci Modibbo Lamido, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan limamin wannan masallaci Alhaji Imam Cibado, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi rashin lafiya, muna addu'a Allah ya sa ya zama kafara a gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk wani zunubi da ya samu an karkaɗe shi, ya koma sabo fil kamar yadda ya zo duniya. Sannan muna addu'a ga ainihin maluma da suka ainihin wato halarci wato rufe wannan tafsiri da shugabanni. Mai girma hakimi, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Tunda muka fara wannan tafsiri, duk ran da za mu buɗe zaka halarta, ran da za mu rufe zaka halarta, bayan kwanaki da kakan zo ka saurari tafsiri. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ainihin sakanka maka da alkhairi. Yanzu ake magana ana rijista na 'yan uwa duka. To mai girma hakimi shi ma ku kai mashi ya kankare scratch card ya saka ya harba Abuja, ya zama muna da record na sunansa a cikin gingima gingiman 'yan Izala da muke da su a Najeriya. Na'am, wajen mulki da shugabanci kowa ma za a masa adalci. Saboda haka kar wani ya karaya ya ji mun ce mai girma hakimi a masa rijista. Shugaban ƙungiya na jiha ya ɗauki nauyin shi zai wa hakimi rijista da kansa. Allahu akbar. Manyan maluma da suka halarci wannan tafsiri, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Akwai maluma da suka rufe tafsirin su domin su zo su halarci rufe wannan tafsiri. Daga cikin wayannan maluma akwai Sheikh Abdul Basir Isa Unguwar Mai Kawo, wanda ya gabatar da wa'azi a ainihin garin Ganye, kuma an yi karatu a fadar mai martaba Sarkin Ganye, an yi wa'azuzzuka da da'awa da lungu da saƙo, sannan an ƙaddamar da kwamitin marayu kamar yadda na taɓa baku labari a wannan mimbari. Muna addu'a abin da suka gabatar Allah ya saka muku su da alkhairi. Muna tare da shi a wannan wuri.
Akwai Sheikh Nuruddin Umar, wanda yanzu nan kun ji jawabansa, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya gabatar da tafsiri a garin Michika. Wani abin da zai baku sha'awa, a wannan Ramadan mutum 53 Allah ya sa suka karɓi kalmar shahada ta hannun wannan bawan Allah. Bayan kwamiti na marayu da aka tallafa wa marayu da adadinsu ya kai wajen mutum 500 da wani abu. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Mai girma hakimi ya ce ba shi kadai zai wa kansa rijista ba, guda biyar ya saya, ya ce da shi da uwar gida da tsakar gida da ƙuryar gida da turakar gida duk 'yan Izala ne za a musu rijista. Saboda haka muna addu'a hakimi Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Dr. Umar Garba Dokaji wanda yake mana tafsiri a nan cikin garin Yola a masallacin Ambasada. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya karantar, ya yi aikace-aikace da yawa, kuma aka rufe tafsirin jiya domin samun halartar rufe wannan tafsiri da alaren mansa Saifullah. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai Sheikh Isa Ruga wanda ya gabatar da tafsiri a garin Numan, shi ma ya rufe tafsirinsa, ya zo domin ya halarci rufe wannan tafsiri. Sheikh Isa Ruga, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai wanda ya taso tun daga Jalingo, jihar Taraba, shine Alhaji Abdullahi Manaja. Wato tun daga jihar Taraba ya taso domin rufe wannan tafsiri. Gashi nan da farar riga da farar hula da farin rawani da farar aniya da farar izala da to muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Da ya taso daga Jalingo ba nan ya fara zuwa ba, sai da ya wuce Gombe ziyarci iyalai na tukunna. Ya ɗauki iyalansu mata ya kai su gidana, suka gaisa da iyalai na mata, aka kai kifi irin ɗan Taraba da. To daga can ne kuma yawo ta zarce ta wannan wajen rufe tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkan waɗanda suke halarta wannan tafsiri tunda aka fara har zuwa yanzu, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan agaji da kuka tsaya tsayuwa irin ta daka ba ku gaji ba, dan akwai dan agaji, akwai dan angaji. Muna addu'a Allah ya muku albarka, ya saka muku da alkhairi. Masu ɗaukan programs duka muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai wato Sunna TV da bana ne suka fara samun halartar wannan, wato ɗaukan wannan program. Bara mun ba da labarin Sunna TV, wasu na jin kamar almara. Bana sai ga su a nan jihar Adamawa suna ɗaukan karatu. Wannan yasa kullum muna samun wayoyi daga ƙasashe da yawa. Ko da zuka min na shigo nan, wani ya kira ni daga ƙasar Ghana, yana mun fatawa akan wasu maganganu da muka yi a wajen tafsiri a wannan wuri. Wato yana mana addu'a da fatan alkhairi bisa wato ainihin abubuwa da ake gabatarwa daga ƙasashe masu nisa sosai, ba wai nan kusa ba, Central Africa, wasu sun kira daga Indiana, Indiana tana can cikin ƙasar America, da wurare masu nisa. Duk wannan tafsirin da ake suna bi, tare da su ake yi, suna jin abin da yake faruwa, kuma suna kira abin da suka ji ba su gane ba, suna fatawa a kai, da sauran tafsirai da maluma suke gabatarwa. Akwai kamfanin Fairways Communication wanda bana suka fara halartar wato wajen tafsirinmu. Wanda yake ɗaukar wa Sunna TV tafsiri ya ce ya ji daɗi sosai, ya samu sauƙin aiki ƙwarai da gaske, saboda wasu manyan-manyan fitilu da ba sai yawo dakon su daga can ya taho da su ba, sai ya samu Fairways duk sun riga sun tana da wannan, da wasu gingima-gingiman na'urori irin na zamani. Wannan yasa idan kana kallon program namu a Sunna TV, yana daga cikin wayanda suke best, wato wayanda hoton yayi kyau, sannan murya tana fita ana jin abin da ake yi. Wannan ƙoƙari ne nasu. Muna addu'a wannan kamfani Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya sa daga nan zuwa gajeren lokaci su koma gidan talabijin, mu zo mu ga Fairway Sunna Talabijin tana aiki a wannan gari. Sannan ma'aikatan gidajen rediyo da aka yi musu godiya tun daga Gotel, ATV, akwai wanda aka masa gori ma an daɗe ba gan shi ba, tun daga ranar kullum sai ya zo wajen tafsiri. Dama akwai sojoji Republican Guard wayanda sukan dan dakata sai yaƙi ya yaƙi suke isowa. Ga alama yanzu yaƙin ya yaƙi, shi yasa Allah madaukin sarki ya ba su dama suka kawo. Yan uwa, ba dogon jawabi zan yi ba, abubuwan da ya kamata mu faɗa mun faɗa, sai dai mai fatan Allah madaukin sarki ya ba da ikon aiki. Abinda kawai nake addu'a, Allah madaukin sarki ya sa albarka a wannan jiha, ya sa albarka ga matasanmu. Mu yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati domin mu rufe wannan majalisi. Sauran bayanai sai in Allah ya kai mu wajen rufe tafsirin dare za mu ci gaba da gabatar da su. Mai girma Lamido, muna masa addu'a ta musamman, Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Mun kai masa ziyara ta ban girma kamar yadda hakimi ya ambata, ya mana kalmomi. Mun je wajen Lamido sai zama mu aka yi wa'azi muka taso da wa'azi muka dawo. Ya faɗa mana kalmomi da suka ƙarfafa mana gwiwa. Shugaba na ƙungiya na jiha ya masa bayanin program na marayu. Mai girma Lamido ya ce wannan program ɗin nashi ne, da shi za a yi. Kwamitin marayu su je su duba duk abin da suke ganin ya kamata ya shigo ciki domin ya taimaka. A shirye yake wal fauru da gaggautawa zai ba da duk haɗin kan da ake nema a kai.
Muna yi masa addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya sa wa zuri'arsa albarka, Allah ya raya gidansa, Allah ya haɗa masa kan mutanen wannan al'umma ta Adamawa domin ya samu daman shugabancinsu. Shugaban kwamitin marayu, sakataren ƙungiya na jiha, duk da dai su ne masu shirye-shiryen, su ne masu godiya, amma dai shugaban ƙungiya na jihar ma da kansa ya gode masa, mu ma muna ƙara gode masa kamin Allah ya gode masa, domin gaskiya da shi da 'yan kwamitinsa duk abin da ya kamata su yi sun yi. Shugabannin ƙungiya na wannan jihar, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk yawace yawace da zirga-zirga da muka yi tare da su aka yi, sun dakatar da aikace-aikace na ofis, an dakatar da harkar kasuwa, komi sun dakatar, su ba da rayuwarsu, su ba da jininsu, kuma su ɗauki kuɗinsu a aljihu su zuba a cikin waɗannan aikace-aikace da ake yi. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Alhaji Sahabo, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan jagoranci da kake yi muna jin daɗin shi kuma mun gamsu da shi, kuma muna sa rai muna fata Allah ma ya gamsu da shi. Allah madaukin sarki ya zuri'arka albarka saboda yadda ka tsaya kaga an karantar da jama'a addini. Allah kuma ya karɓi rayuwarka kana wannan aiki ba tare da ya karɓi aikin daga hannunka ba. Da sauran bayin Allah da suke ta yi wa addinin musulunci hidima. Alaramma da ya ta fafata wajen ba mu aya ba dare ba rana, a shiga lungu da saƙo da shi da rami da tudu da gangare da kwazazzabo. Allah ya saka masa da alkhairi. Wato bawan Allah ne mai ƙoƙari, mai himma ƙwarai da gaske. Da an ce za a je gari kaza aiki ko da a wuri kaza, sai dai mu jira shi, wato sai dai ya jira mu, ba wai a zauna ana jiran shi ba. Ran da Alaramma muka sa program da shi bai iso kan lokaci ba, aka ce a buga masa waya, nace ba za a buga ba. Aka ce me yasa? Nace tun da kuka ga ya kai yanzu addu'a yake buƙata, ba wai ku buga waya ba. Duk yadda aka yi akwai matsalar da ta faru, ku rinka addu'a ko ma menene Allah ya gyara ya karasa isowa. Yana isowa kuma sai yake ba mu labarin cikin dare yarsa ta kamu da rashin lafiya. Wajen ƙarfe 2 na dare aka kama hanya aka tafi asibiti, kuma cikin taimakon Allah aka yi treating ɗinta. Akan hanya wajen dawowa kuma aka faɗa rami da mota, kafar mota ta samu matsala. Da safe sai da aka kai motar gyara, wayannan abubuwan su suka riƙe shi kamin ya iso. Mutane suka ce malam da kai boka ne da ka samu kuɗi da yawa, hasashen ka ya tabbata. So muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. A yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Albarka wannan salati da muka yi wa Annabi rahama, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka tarbiyyanci 'ya'yanmu, Allah ka gafarta wa magabatanmu, Allah ka sa gangar jikinmu ta bauta maka, ruhinmu ya bauta maka. Ya Allah, azumin da muka yi cikin wannan wata Allah ka karɓa mana, salloli da tsayuwar dare da karatun Qur'ani da bayin Allah musulmai suke a cikin wannan wata Allah ka karɓa musu. Ya Allah, annabinka ya tabbatar mana kofofin aljanna a buɗe suke a wannan wata. Ya Allah, ka sa muna cikin masu shiga ta wayannan kofofi na aljanna. Ya Allah, annabinka ya gaya mana cewa kofofin wuta a kulle suke a cikin wannan wata. Ya Allah, ka sa har ranar tashin alkiyama mu an kulle su a gare mu, hanyar tafiya jahannama ma Allah kar ka bari mu santa. Allah ka sa muna cikin masu tafiya aljanna a ranar tashin alkiyama. Mata masu ciki a wannan gari Allah ka sauke su lafiya. Wayanda suke da yaran Allah ka tarbiyyance su. Wayanda ke rikici da mazajen su Allah ka haɗa kansu. Wayanda ƴaƴansu suka fanɗare Allah ka shiryar musu. Wacce mijin bai da lafiya Allah ka bata lafiya. Wayanda ƴaƴansu suka bata, akwai barwa Allah da yau ɗanta shekara 3 bata san inda yake ba, daga zuwa Abuja har yanzu bai dawo ba. Allah, Allah muna roƙonka, idan yana nan a raye Allah ka tsare shi, ka kare shi, kuma ka dawo da shi zuwa ga iyalansa. Mata da suke neman aure, suke neman miji, Allah ka ba su miji na ƙwarai. Wata baiwar Allah ta same ni yau bai wuce kwana 3 ba, take cewa malam yau shekara 8 ina neman Allah ya bani miji, har yau ban samu ba. A taya ni addu'a Allah ya bani miji. A ce mace ta shekara 8 bata samu miji ba. Ya Allah muna addu'a wayannan mata Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Idan wani laifi suka maka ka jarrabe su, Allah ka gafarta musu, ka ba su mazaje na ƙwarai. Ya Allah ka gyara halayensu, ka gyara tarbiyyarsu, ka ba su mazaje da za su zauna a ci gaba da bauta ga Allah madaukin sarki. Ya Allah, dan tsakanin nan a wannan ƙasa ta mu Adamawa muna da matsala ta ruwan sama. Ya Allah ka ji tausayin mu ka sauka mana da ruwan sama. Ya Allah ka ji tausayin mu ka sauka mana da ruwan sama. Ya Allah, wasu wurare shuka ta fara bushewa. Ya Allah, wasu wurare tsire sun fara bushewa. Ya Allah ka kawo mana agaji na ruwan sama cikin gaugawa, ruwa mai albarka ba ruwa mai ruguza gidaddaji ba. Ya Allah ka haɗa kan musulmai duk inda suke a duniya. Ya Allah ka taimaki sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah duk inda bid'a take ya Allah ka rushe ta. Ya Allah ka taimaki tauhidi. Ya Allah duk inda shirka take ka wargaza ta ya Ubangiji. Ya Allah ka taimaki musulunci. Ya Allah duk inda kafirci yake Allah ka wargaza shi.
Ya Allah, masu taimakon musulunci, Allah ka taimake su. Ya Allah, masu yi wa musulunci kafar angulu, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ce, Allah ka tsakuro bala'i daga cikin bala'in da ka tanada ko cikin kwankwalati ka zuba musu. Allah ka kame hannunsu yadda ba za su iya cutar da addini ba. Allah ka hana su cutar da musulunci da musulmai. Ya Allah, kaga halin da muke ciki a wannan ƙasa, ana ta zubar da jinin mu ya Allah. Ya Allah, kaga halin da muke ciki a wannan ƙasa, tattalin arzikin musulmai ana ta karya shi. Ya Allah, kaga halin da muke ciki a wannan ƙasa, ana ruguza gidajen musulmai. Ya Allah, kaga halin da muke ciki a wannan ƙasa, musulmai sun zama 'yan gudun hijira ya Allah. Ya Allah, ƴaƴan musulmai suna zama marayu. Ya Allah, matan musulmai suna zama masu takaba. Ya Allah, muna neman agaji a gare ka ya Allah. Ya Allah, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da hikima, sai dai taimakonka. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen jawo musulmai wannan bala'i, Allah kai maganin shi. Ya Allah, duk wanda akwai hannunsa wajen jawo musulmai wannan bala'i, Allah kai maganin shi. Allah ka tsaye da wannan bala'i haka. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya. Ya Allah, ba mu da dabara, ba mu da laya, ba mu da guru, ba mu da karhu, ba mu da daushe tsini, ba mu da kaskaifi, ba wata dabara, ba wanda muke da shi sai kai ya Allah. Ya Allah, ka kawo mana agaji. Ya Allah, ka kawo mana taimakonka. Ya Allah, kai ne mai agazawa, ka kawo mana. Ya Allah, yadda ka tsallakar da Annabi Nuhu daga ruwan tufana, Allah ka tsallakar da musulman Najeriya. Ya Allah, yadda ka tsallakar da Annabi Musa daga nutsewa cikin teku, Allah ka tsallakar da musulman Najeriya. Ya Allah, yadda ka tsallakar da Annabi Isma'il daga kaifin wuka za a yanka shi ya gagara yankuwa, ya Allah ka tsallakar da musulman Najeriya, ka tsiratar da jinin su. Ya Allah, wannan ƙasa ka ba mu musulmai shugabanni nagari na ƙwarai masu adalci waɗanda za su kyautata rayuwar wannan al'umma. Ya Allah, matanmu Allah ka sa musu albarka, ƴaƴan da suke haifa Allah ka sa wa ƴaƴan albarka, matasanmu Allah ka shiryar da su. Ya Allah, ka ba matasanmu aikin yi da sana'a. Ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Mannan, ya Khaliq al-insan, ya Fatir al-akwan, ya Munzil al-Qur'an, ji'naka farhamna ma ghayruka ar-Rahman. Ya Allahu ya Ghaffar, ya Allahu ya Qahhar, ya Munzil al-amtar, ya Munbit al-ashjar, ya Qabil al-a'zar, ji'naka farhamna ma ghayruka al-Ghaffar. Ya Allahu ya Ahad, ya Wahidun Samad, ya Fardun Ahad, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ya man rafa'a as-samaa bila amad, wa ya man basata al-arda wa mahad, wa ya man qasama al-arzaqa wa lam yansa ahad, wa ya man ihtajaba bi hijabi jalalihi fala yarahu ahad, faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna, وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ومعنا ولا تكن علينا، واجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مسئنا مساء الآمنين، وصبحنا صباح الصالحين، وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلادنا نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واجعل ولايتنا أدماوا آمنة مطمئنة وسائر ولايات المسلمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا آوانا التراب وفارقنا الأهل والعشيرة والأحباب. اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين شهود الركع السجود الموفين بالأهود، إنك رحيم ودود تفعل ما تريد. اللهم بقهرك فاقهر من يريد قهر دينك يا رب العالمين، وبنصرك فانصرنا من نصرنا ونصر الإسلام والمسلمين. اللهم هد شبابنا شباب الإسلام والمسلمين، وهد شيوخنا شيوخ الإسلام والمسلمين، وهد أمهاتنا أمهات الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لقد قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، فها نحن ندعوك خاضعين متذللين معترفين بذنوبنا فلا تردنا خائبين، فاستجب لنا كما وعدتنا يا هادي يا سلام. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغفر لنا اللهم وارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه.
اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أبداننا، وعافنا في أسماعنا، وعافنا في أبصارنا. لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك كلمة الشهادة عند الموت. اللهم إنا نسألك الشهادة عند الموت. اللهم ارزقنا الشهادة. اللهم ارزقنا الشهادة. اللهم ارزقنا الشهادة كما رزقت جعفر ابن محمود.